Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shiriya, inda muke kasancewa da babban malaminmu, wato Imam Muhammad Nasir Adam, shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, wanda a cikin amincewar Allah malam yana tare da mu a cikin ɗakin namu na yaɗa labarai. Akaram kallawa, a madadin masu sauraro muna maraba, barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Usman Hamza Usman ke farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam zai dora dangane da faɗakar da al'umma addinin Musulunci da kuma abubuwan da ya kamata su sani a addininsu don komawa ga Allah muna masu imani da kuma dacewa da ranar tashin kiyama. Na'am, akaram kalla.
To, masu sauraro, idan ba a manta ba, ina cikin bayani ne akan wani maudu'i da na raɗa wa suna Al-Islamu Dinu Sa'i wal Amal. Ma'ana, addinin Musulunci addini ne da ya ƙarfafi mutane wajen su tashi su yi aiki, su tashi su nemi na kansu, su tashi su motsa jikinsu wajen neman halaliyarsu. Wannan shine takaitaccen fassarar wannan maudu'i. Abin da na faɗa makon da ya gabata, la'allallaha za a rinka jin an shiga cikin karatun baya an kuma dawo wannan karatun.
Na'am, akaram.
Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Sayyidi Abdullahi dan Amru dan As, Abu Dawuda ne ya ruwaito shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu." Wata riwaya kuma an yudayya man ya'ulu. Ya ishi mutum zunubi a ce ya tozarta wanda ya kamata ya ciyar da shi ko ya kula da shi. Wannan idan muka duba za mu ga cewa yana komar da mu wato darasin baya da muka yi magana akan sha'anin auratayya a mahangar Musulunci. A nan kowanenmu ya san babu inda Allah ya ce sai ka haihu, babu inda aka ce sai ka haifi 'ya'ya, ko kuma sai ka haifi 'ya'ya 10 ko 20, ko sai ka haifi mata, ko sai ka haifi maza, ko sai ka haifi maza da mata. A'a, kawai abin da yake nuna kana son haihuwa, yadda ka fuskanci aure. Kuma wannan shari'a ta ban maka gwargwadon sha'awarka. Kuma ta sa condition, ma'ana ta sa sharaɗai waɗanda sai ka cika su kana za ka tunkari aure. Saboda me? Saboda za a haɗa ka da wata baiwar Allah ne. Wannan baiwar Allah sai an yi fafutuka, an yi ƙoƙari, an kare mata haƙƙinta. Ina son wannan karatu mun yi shi baya, kuma duk wanda ya biya ji cewa e lalle aure da shari'a da Musulunci ya tsara, to ya tsara dirarrar hanya, kuma hanya mai ɓillewa, domin babu coge, babu barazana, babu yaudara, babu harande. A'a, magana ce ake ta cewa zama ne na yau da kullum. Duk abin da yake na yau da kullum ne, Malam Usman, yana buƙatar abu biyu: yana buƙatar tsari, yana buƙatar gaskiya.
Gaskiya ne.
Duk abin da yake na yau da kullum ne yana buƙatar tsari, yana buƙatar gaskiya. Auratayya zamantakewa ce ta yau da kullum, saboda haka tana buƙatar gaskiya. Ni kaza nake da shi, arziki na iya kaza ne, a yanzu dama ta kaza ne. To daga nan kuma sai a tsara yadda a aiki na zan yi, ke kuma aikin ki zaki. Domin Malam Usman, idan fa muka da mun samu an faɗaɗa wajen sha'anin zamantakewa ta Musulunci, cewa aka yi kawai namiji lalle ilalle ya ciyar da matarsa, ya shayar da matarsa, ya ba ta gurin zama, kuma ya ba ta sutura gwargwadon ikonsa.
Na'am.
Amma musulunci bai taɓa cewa ɗan wake za ki dafa masa ba, ko ƙudun ƙurna za ki rinƙa yi masa ba, ko raɓe.
To. Na'am.
A'a, wannan ya danganta yadda ta kama, kai dai kai za ka ciyar da ita, wannan ya rage maka. Boyi-boyi za ka kawo ya rinka dafa mata abinci?
Mhm.
Yar aiki za ka ɗauko?
Mhm.
Otal za ka rinka zuwa ka sayo mata abinci?
Mhm.
Kai za ka dinga dafa mata?
Mm.
Wajibinka ne ka dafa mata. To amma idan aka samu tsari, kamar yadda na faɗa, rayuwa ta yau da kullum tana buƙatar tsari da gaskiya.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Kuma musulunci yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku musulmi inda duk kuke zaune, ku yi taimakekeniya akan abin da yake na kirki ne, amma a hirɗinku kada ku kuskura ku taimakekeniya tsakaninku akan aikata abin da yake saban Allah ne.
Mhm. Na'am.
Ƙarshen ba zai kyau ba.
Gaskiya ne.
Yawwa! To kaga tunda musulunci ya tsara wannan taimakekeniya, shi ɗan adam sunansa ajizi, gajiyayye.
Mhm. To.
A duk lokacin da ka dafa masa da san ranka, to yana maraba da wannan dafawar.
Mhm. Mm. Kamar ya malam?
A duk lokacin da ka taimaka masa, to yana maraba da wannan taimakawar.
Mm.
Yanzu misali, kai ne sai ka je ka sayo wani abu za ka kai wa iyalanka.
Mhm. Na'am.
Wani yaro baka san shi ba, bai san ka ba, sai ce ga malam, bara in riƙe maka mana.
Mm.
To yara ne irin na da, ba irin na yanzu masu keda-keda ba.
Rawar kai ba. Na'am.
A'a, masu keda-keda wa'inda kila in ka bayar za a yi laye zana da ledar.
To. Eh. Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
To na da masu neman albarka, ya ce gabta malam, bara in riƙe maka mana.
Allahu
A ɗan samari, ka je harkokinka mana. A'a gabta malam, ai ba baban wane ba ne, ai kai baban wane abokina ne.
Eh. Allah sarki.
Ce to shikenan, riƙe ɗan samari mu je.
Albarka ake nema.
Zai kiya shi wannan?
A'a.
Kaga bai sa shi ba, amma da ya ce zai taimaka masa, ya ji daɗi, kuma an taimaka masa saboda me?
Mm. Mm. Gaskiya.
Gajiyayye ne. To haka nan ma idan mace ta zamanto an tsara, to ke baiwar Allah, zan dinga kawo shinkafa da cefane da gas ko kuma da ice ko da rasho.
Sosai ma. To. Mm.
To ke kuma da Allah ki ƙoƙari ki ɗan shirya mana abinci yadda za a yi abin nan.
Mhm. Na'am.
To kaga wannan abu ne fa na taimakekeniya.
An tsara kowa.
An tsara kowa abin da zai yi, kai miji ga abin da za ka, ita ma ga abin da za ta yi.
Mm. Don a tsira.
To kaga an dan a tsira.
Na'am.
To amma misalin farkon farawa ta ce to kai malam, kana so na aure?
Mhm.
Ce eh. To ni fa gaskiya ba zan shiga kicin ba.
To.
A ba za ki shiga kicin ba?
Mm.
Ce eh, to ai dan in gaya maka. To ya za ki ci abinci?
Gaskiya ta faɗa.
A kawai ka kawo man a tebur in ci ka, in sha ruwa, in sha lemu, in je in kwanta. Ka fahimci wannan magana?
Na fuskanta.
Idan ya ce to shi kenan, na amince, ai yadda nake son ki ko sha kike in dinga sa miki abinci a baki zan yadda.
Mm. Eh. To.
In yayi ba shi ya jawo kansa ba?
Shi ya kira wa kansa.
To wannan shine tsarin musulunci, Malam Usman. Komai yana shirya abin da zai yiwu tun farko.
Na'am.
Amma yanzu dan Allah Malam Usman, ka fahimci musulunci, ka fahimci tsarinsa.
Mm. Mhm.
Wace mace ce za ta ƙi ta shirya wa mijinta abinci da 'ya'yanta?
Gaskiya dai zai wahala.
A to da yake kwalwarka tana ja, samo man ɗaya.
Akramakallahu, a nan dai zai wahala.
Wannan ita ce magana.
Eh.
Wannan ita ce magana. Saboda haka za ka ga kowace mace abun ban sha'awa.
Gaskiya ne. Mhm.
Abin da take Allah Allah mijinta dai ya iya kawo cefanen, ya iya kawo abincin.
Haka ne.
Ita kuma za ta tashi ta gyara ta shirya kafin ya zo, tana alfahari ma ya ci abincin da ta dafa.
Mm. Sosai ma kuwa.
Da yawa za ka gidaje ana ta rigima saboda in mijin aka dafa abinci baya ci.
Mm. Haka ne.
To wannan kamata ya a gyara. Me yasa baka cin abinci na?
Mhm.
In na ci, to gaskiya wance bara in gaya maki, wallahi baki iya girki ba.
Eh. Gaskiya dai.
Yawwa, ba ɗazu na faɗa ba?
Eh. Eh, gaskiya.
Gaskiya wance baki iya girki ba. To shi yasa nake zuwa ni kuma in ci abinci wani guri.
Eh.
Ci a'a, to kaga ba girki ne ban iya ba, cefananka ne yayi kaɗan. Iya kuɗinka iya shagalinka, ba ni isasshen cefane ka gani ka sha miya ka ji daɗi.
To bayani ya fito. Mhm. Bayani ya fito.
Wannan ba bayani bai fito ba?
Saboda gaskiya aka yi.
In gaskiya aka yi. To a nan kaga a nan abin da ya kamata mai masu sauraro su fahimta cewa ashe musulunci ya yi kyakkyawan tsari wajen aje mata.
Na'am. Mhm. Yau da kullum. Mm.
Idan kana buƙata Mace ɗaya mun yi bayanin ya gabata.
Haka ne.
In kana so biyu, in kana so uku, in kana so huɗu, in ma kana da hali samu kwarakwarai nan ba a iyakance ba. Daga ɗaya zuwa 100, da ɗaya zuwa 1000, in za ka iya tarawa duk an baka dama.
Na'am.
Amma na faɗa program ɗin karatun da ya wuce cewa a tsarin rayuwar duniya babu wanda musulunci ya yi wa garanti na iya life ɗin, iya rayuwarsa, garanti iya rayuwarka.
To. Tabbaci.
Ka san wani abin dariya ba Usman?
A'a,
Na je na sai wani plus a abin nan a Makka. Sai na ce yaya, me garanti? Suka ce iya rayuwarka.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, ma'ana ba zai fashe ba.
To.
To ita matar, ka gane ko, babu a karatun da muka yi na baya, babu wani wanda Allah ya yi wa garanti a rayuwarsa gaba ɗayanta, muddin akwai igiyar aure, akan abin da zai ci, abin da zai sha, suturar da zai sa, gurin da zai zauna, irin yadda yi wa mace. Babu wanda aka yi wannan garantin.
Gaskiya ka.
Saboda uwa in tana da hali, ba sai kai mata sutura ba, ba sai kai mata gurin zama ba, ba sai ka kai mata ruwan sha ba, in tana da hali.
To.
‘Ya'yanka idan suka girma, kawai salamun salamun da kai da su, sai dai in kawai a gaisa kuma su je harkokinsu. In kuma ta kama za su ci abinci, to shikenan, sadaka ce.
Eh, su ci na sadaka kamar yadda kai shirin baya.
A su ci sadaka kamar yadda Almajirin dan gidan malam zai ce allazi ya idan ce kai dan gidan malam zo ka ci, to su ma sadaka suke ci. To ai addinin musulunci addini ne na gaskiya.
Gaskiya.
Ba addini ne na ɗosano ba. Mutumin da aka haife shi ya kai shekara 18 bai yi tunanin ya zai iya ciyar da cikinsa ba, ai kaga akwai matsala.
Ba karama ba.
Amma kuma kyautatawa ita wannan ba ta da iyaka a musulunci. Ba ma ɗan da ka haifa ba, ka iya samun marayu ko almajirai ko marasa gata kai ta ciyar da su. Wannan musulunci yana mara balale.
Nan kyautatawa ne.
Yawwa, wala dan daga cikin halin mutane marasa kirki kasa iya ciyarwa. Wala tahudduna ala ta'amil miskin ko? Yawwa, ba kwa zaburarwa akan a rinka ciyarwa.
Na'am.
To a nan Mal Usman, kaga a nan mai sauraro ina fata ya fahimci cewa idan mutum ya yi aure, to ya nuna yadda yake son 'ya'ya, kuma sai ya jira rabansa a wajen Allah.
Na'am. Kamar
Dan ba aure ba ne yake sa a haihu.
To.
Eh, ba mun faɗa ba karatun baya cewa in aka yi aure dan ba a haihu ba kada ya zamanto matsala?
Gaskiya ne.
Tunda Allah ya faɗa shine mai bayarwa. To amma kai da in kana son aure, alamar kana son aure, kana son 'ya'ya, to ka me kai aure.
Shine sababi.
Dan babu wata hanya a duniya da za a samu ƙaruwa ta namiji ko 'ya mace in ba ta kan hanya aure ba.
Na'am.
Kuma na sha faɗa, musulmi ba bawan sha'awa ba ne.
Gaskiya ne.
To saboda haka kaga idan kai aure, ka auri mace ɗaya, za a ce to wane gaskiya ba 'ya'ya yake so da yawa ba.
Na'am.
Kana da dama, kana da dama ka ce kai ba 'ya'ya da yawa kake so ba. Ka auri mace biyu, a ce a wani lalle zai tara jama'a. Ka ƙara ɗaya, a ce wai lalle wani ya kintsa. Ka ƙara ta huɗu, ya ce a to shikenan, ya rufe ƙofa.
Gaskiya ne.
Ya rufe ƙofa.
Ya zama sarki.
Yawwa, in mutum ya auri mace huɗu sai a ce ya rufe ƙofa. Yawwa.
Gaskiya ne.
Magana ta fito daidai?
Ta fito ma.
To ya yi kyau. To a nan gini akan wannan maganar da aka yi ta da, sai manzon Allah ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ulu ko man yaqutu. Ya ishi mutum zunubi matanka ka kasa ciyar da su, su ne ai a ƙarƙashin ka, ka kasa ciyar da su fafur, kowace ta zamanto sai ta yi abincin siyarwa ko ta yi wata harka ta siyarwa kana ta ci abinci. Wannan kaɗai zunubin ba yadda za ka yi da shi lahira.
Malam, kamar ya wannan bayanin ana buƙata.
Eh, ai akwai yanzu mata idan kana jin bayanansu, akwai mijin da in gari ya waye kawai fita zai yi.
Babu wani magana.
Babu wata magana. Matar wai ita za ta yi dabara. To ina dabara ga mace wanda ka kawo ka aje? Ai dabara ka kawo wa mace ta iya dafawa.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito, mace ciyar da ita wajibi ne.
Yawwa, to a karon kalla wai saboda shi kar ya ga cewa ai shi ma wannan ba shi da shi, shi yasa ya shura kafa ya tafi.
A'a.
Kuma tana sana'a.
A'a, a'a, dakata Malam Usman.
To a karon kalla.
Ita babu, kowa ya san babu.
Haka.
Kuma I don't care, ko kuma ban damu ba, ban kula ba, ko kuma tana da farcen susa, shi ma wani abu ne daban.
Eh,
Ai in ta juya, ai za ta gaya wa iyayenta, ai iyayenta za su san cewa muna cikin wahala. Wannan wata magana ce daban.
Ya saba da yarjejeniyar da aka yi na.
A'a, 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 kaka kai ta can.
To.
An saba da tsari, condition na musulunci. Musulunci bai taba cewa ka auri mace don kuɗin ubanta ba.
Gaskiya ne wannan.
Musulunci bai ce ka auri mace don damar da iyayenta ko danginta suke da ita ba. A'a, kai dai ƙudurin karen da ka aure ta, za a ce cinta da shanta da suturarta da gurin zamanta yana kanka, ya tashi daga iyayenta. Ka ce na amince, na ɗauka. Ita ce ke nan maganar, babu watanta. To amma shi yasa na gaya maka akwai babu ta Allah da Annabi.
To, haka ne.
Babu ta Allah da Annabi, Allah ya santa, ita ma matar ta san babu ta Allah da Annabi, shi ma mijin ya san babu ta Allah da Annabi. In ta faru wannan, sai a zuba wa sarautar Allah ido, kuma a yi fafutuka yadda za a iya.
Gaskiya ne.
A bawo Allah lamarinsa.
Gaskiya ne.
Amma ina maka magana ne akan akwai wanda ba babun ce ta Allah da Annabi ba. A'a, shi yana ganin tana da farcen susa, tana da ɗan wani abu, saboda haka in ya tafi ta matsu, ta kwakwalo na ta a ci abinci a gidan. Daidai ne wannan?
A ina.
Ko kuma idan ta matsu ta gaya wa iyayenta ko danginta sa taimaka mana, wannan daidai ne?
A'a.
Kaga Malam Usman, shi musulunci fa idan zai yi gini, harsashe yake gaba barkatai, saboda komai a iya ɗorawa a kan harsashen musulunci, sai ka ɗora hawa 100 Amma idan harsashe bai da ƙarfi, kai ka san abin da za ka ɗora.
kuma ya zauna. Gaskiya ne.
Aha, to manzo Allah yake cewa kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqutu. Ya ishi mutum zunubi waɗannan matan suna ƙarƙashin ka, ka kasa ciyar da su, ka tozartar da su. Waɗannan ‘ya'yanka ne suna ƙarƙashin ka, ka tozartar da su. Bal Usman, yanzu wannan duk sai a ɗauka a ɗora wa musulunci?
A ina.
To ai za ka bayyana, domin in baka yi bayanin ya musulunci ya ce ba, shi wanda yake yin haka sai ya ɗauka wani abu ne na larura ko kuma na al'ada. Shi ko musulunci idan ana bayani a kansa, aje al'ada ake, aje son zuciya ake gefe.
Gaskiya ne.
Sai dai me manzan Allah ya koya wa al'ummarsa, me ya koya wa sahabbai, suka kuma ɗabbaka, suka kuma abin nan Suka gudanar da shi, suka zauna lafiya.
Gudanar. Gaskiya ne.
Saboda haka a nan wannan hadisi abin da yake nuna mana, Malam Usman, wanda yake da ciyar da wani yake a kansa anyone, domin magana idan ka tabbata na da faɗi.
Ya hau Na'am.
Maganar farko dai shine matarka ko matanka, ka tabbatar da ka ciyar da su, kakka tozartar da su. A nan, Malam Usman, bara mu ba da wani misali. Za ka iya kana da halin da za ka matarka za ta ci a kaji, to sai ake samo mata kashi da abin nan.
Tantakwashi.
Kashi dan takwashi.
Eh.
An tozarta ko ba a tozarta ba a wuri ko?
Karokalla, an tozarta tunda akwai damar.
A ni da abin da ka yadda da shi, shi za ka faɗa. In canke ma za ka yi kai canke.
A,
To shi kenan, za ka iya sayo mata talo-talo ko ɗawusu, sai kawai ka bari irin kazuwan nan ta turawa mai tukus-tukus.
Eh, a wannan akwai tozarwa.
Ka je faɗe ta.
Gaskiya ne, gaskiya ne, saboda
To yanzu malam son bara mu je wani gurin.
To malam.
Za ka iya siyo mata wato gangariyar atamfa, sai ka siyo mata a zaburi karya.
A wannan tozartarwa ne a fili, malam, wannan ya fito.
To Malam Usman, za ka iya misalin 'ya'yanka su ci abinci, ka karantar da su, ka kai su makaranta, in ba su da lafiya ka sama musu lafiya, ai treating ɗinsu, sai ya zamanto ba ruwanka.
Akwai Tozartarwa.
Ya sunan wannan abun? To Malam Usman, haka musulunci yake tarbiyyar al'ummarsa. Kowane mai nauyi ya ɗauki nauyinsa, to sai ka ga rayuwa ta yi balance, ta yi daidai. Amma ba daidai ba ne, musulunci bai yadda ba nauyinka kai ka ɗora wa wani, shi bai da nauyi.
Ina.
Amma ana Malam Usman, na yi magana a baya cewa wata'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan.
Ku yi taimakekeniya akan abin kirki. Misali, mutum ne kaga yana ta fafutuka, yana ta fafutuka yadda zai sama wa iyalansa wani abin da za su ci.
Na'am.
Amma kai da gani ka san yana shan wahala.
Na'am.
Ka kira shi, wani, eh, da Allah akwai wani aiki nan nake son zan baka saboda kila zai taimaka. To Alhaji, ai nagode, nagode, Allah ya saka da alheri. Lura kai yana buƙatar taimako. Wannan ba a kyauta ba?
Sosai ma.
To haka rayuwar musulunci take. Amma so ake kai da za a taimaka a same ka hanyar nema.
Na'am.
Yawa, a same ka hanyar nema, a'a, ba a same ka kai collapse, ka ragance ba.
Eh, mutum ya zo ya zauna kawai.
A same ka hanyar nema.
Na'am.
To wannan shine tarbiyya ta musulunci. A Mal Usman, a nan ya kamata mu bi wani ɓangare wanda mutane suna ganin kawo musulunci bai magana a kai ba, yawan mutane.
To malam.
To ai ni 'ya'yan ne wallahi, 'ya'ya na fa 20 ko kuma 'ya'ya na fa 30, to yanzu ya zan 'ya'ya 30 ɗin nan, wanne aka kakkaɓo daga bishiya?
Babu.
Ba wanda aka kakkaɓo daga bishiya. Kuma ai duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zubar da ruwa.
Gaskiya ne.
A nan ya kamata in yi mana wani bayani.
To malam.
Wannan bayani yana da alaƙa da wannan hadisi, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu. Bayanin ko shine na yawan mutane da tunanan da ya shigo na masu falsafa da kuma tunanan da ya shigo na wato ragganci da tunanan da ya shigo na ana ganin kamar Allah ba shi ke control ɗin komai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Alkur'ani: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Abinda Allah yake cewa a nan, ya ku mutane, mu lura Malam Usman, a duk lokacin da Allah ya ce ya ayyuhan nasu, to yana magana da duk ɗan adam ɗin da ke duniyan nan, ko a bayan wato ko duniyar da ba kowa kake, to da kai ake.
Na'am. Dai mutum ne.
Ba magana China ba, duk duniyan nan. Ya ku mutane, ku ji tsoron rabbakum. Allahu akbar, rabbakum. In ka ji Allah ya yi maganar rabbu, wata magana ce wacce yake ta nuna wa ɗan adam shi fa ke tafiyar da komai nasa.
Rabbu.
Rabbu mai reno. Ku ji tsoron Ubangiji, ku ji tsoron Ubangiji, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku mai renonku. A nan Allah yana son ya nuna mana matsayinsa da kowaye shi. Yanzu ai kaga majazan sai mu ce uwa ita ke renon ɗanta ko? To amma ba ita bace ba, mai reno na hakika shine Allah.
Gaskiya ne.
Saboda uwa ba ta bacci.
Sosai ma.
To wanda yake bacci da shi da mutuwa, ai kaga Hassan ne da Husaini.
Sosai.
Eh?
Sosai.
Eh, kawai dan dai wannan an ce za a dawo da numfashin in an gama baccin, wancan kuma an ce to an tafi kuma barzahu. Amma mai bacci bai san me yake ba.
Kanin mutuwa.
Shi yasa aka ce in mutum ya yi bacci alwalarsa ta warware, musamman inda kwance ne, kawai ya tashi ya sake alwala.
Na'am.
A nan abin da nake so in ce, Malam Usman, idan mace tana da yaro, za ta sa shi gabanta yana shan nono ko mene ne, zai yi bacci, za ta yi bacci.
Na'am.
Dan Allah, idan ita ce rabbu, ba ta iya ɗaukar hannu ta ɗora kan hancinsa?
Gaskiya.
Minti 5 ya mutu. In ta ɗauki hannu ta ɗora a kan hancinsa da bakinsa, minti 5 ya mutu. To amma rabbu yana nan yana tarbiya, da ya ga hannun nata sai ya kautar da shi.
Allahu akbar.
In wani tsumma ne ko wani zane ne zai zo ya toshe masa hanci, sai a kawar da shi.
Ko wani ƙwaro ne ma.
Ko wani ƙwaro sai a kawar da shi. Rabbu na hakika yana nan, Allah shine mai reno.
Allahu akbar.
Yaron nan tun ya to ina zuwa. Ina zuwa yanzu har duk masu binciken da suke bincike, wane ne ya taɓa cewa ga abin da yake koya wa jariri in aka dunguna masa nono ya kama tsotsa?
Ina wane mutum.
Kaga rabbu na hakika shi ke wannan. Da an dunguna masa sai ya kama tsotsa. Rabbu na hakika shi kuma sai ya saki pipe ɗin nono, sai a rinka sha.
Gaskiya ne.
Eh? To, to ku ji tsoron wannan, ana magana da dukkan ɗan adam na duniya.
Gaskiya
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ku ji tsoron mai renonku na hakika shine Allah.
Allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, min nafsin wahidatin, daga rai ɗaya, shine Annabi Adam. Daga Annabi Adamu aka samu Hawwa. Wa khalaqa minha zawjaha, yawa gashi ya halicci matarsa daga gare shi.
Na'am.
Ma'ana daga gare shi aka halicci matarsa.
Annabi Adam.
Annabi Adamu.
Na'am.
Wa bassa minhuma rijalan, ya kuma yawaita, ya watsa, ya yawaita maza da mata, minhuma, daga gare su. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya ƙara rahama ga Sheikh Mutawalli Sha'rawi da yake fassara wannan ayar, yake cewa irin wannan uslubin a Larabci in aka kawo to na ƙarshen ya fi yawa. Khalaqa minha zawjaha, ya halittan masa matarsa. Wa bassa minhuma, ya yawaita daga gare su, daga shi da ita, rijalan, maza. To sai aka ce kuma kasiran. To da aka kawo nisa'an din ne ya ce to nisa'an din sun fi yawa. Rijalan suna da yawa amma nisa'an sun fi yawa, saboda haka ba a buƙata a faɗi kasiran a haɗa ta tare da nisa'an.
Na'am.
Kuma kaga idan ka bi tsarin rayuwa za ka ga cewa mata a ɗabi'ance sun fi yawa.
A yanzu Sosai.
Sannan kuma akwai masibu da yawa da Allah ke turowa duniya, sai ka ga maza suke wannan musibar take kashewa, mata ke wanzuwa. Kawo misalin musiba ta yaƙi. Misali ma mutuwa, za ka ga cewa yanzu misalin mutumin da yake da aure da mace huɗu da kwarkwara kaza, ha? Idan ya mutu kaga su wa'annan suna nan.
Sosai.
Kaga shi kaɗai rasu, kaga kenan ashe matan su za su fi yawa.
Gaskiya ne.
To akwai dai dalilai da yawa wanda yake nuna mata sun fi maza yawa.
Ɗan adam shi yake, ai namiji shi yake shiga riski ake cewa ne ko?
To shi ke shiga hatsari da Da menene da menene da menene.
Hatsari. Na'am.
Saboda me? Saboda haka tsarin rayuwar ya zo. Kuma saboda shi ne mai ciyarwa. Kowane mutum abin da ake so ya yi fafutuka, ya ji yadda ‘ya'yansa da matansa ya yalwata musu gwargwadon iko.
Na'am.
Maganan ta fito?
Tana fitowa mana.
To, kaga wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana ashe duk wata fafutuka da ɗan adam zai yi ya rage yawan mutane, pretending ne. Ma'ana kawai kamar dabara ce.
Ikirari.
To me yasa na ce dabara? Akwai abubuwa guda biyu a nan gurin.
Na'am.
Akwai abin da malamai masu bincike suka ce ana cewa da shi tahdidun nasli, wato iyakance haihuwa. To wannan kamar ana challenging ɗin Allah ne.
Iyakance
haihuwa. Wannan abin da malamai masu bincike suke cewa ana challenging, ma'ana ana fito na fito da tsarin Allah.
na fito.
Tunda ya ce wa bassa min huma rijalan kasiran wani sa'a, to wani kuma ya ce a'a, shi kaɗan za a samar. To kaga wannan ya yi karo da abin da Allah ya tsara.
Da abin Haka ne.
To a nan akwai wani abin da malamai ya fito wa malamai suka bayyana shi, shine tanzimun nasli, tsara iyalai.
Akwai bambanci kenan.
Akwai bambanci tsakanin tsarawa da iyakancewa.
Yawwa.
Tsarawa da iyakancewa. Iyakancewa kamar ana fito na fito da hukuncin Allah.
Haka ne.
Tsarawa kuwa wata lalura ke kawo ta sa a tsara. Amma inda asalin wannan magana ta fito a cikin Alkur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Yace iyaye mata sa iya, kaji fa yadda Qur'ani yake, sa iya shayar da 'ya'yansu ko kuma su shayar da 'ya'yansu idan suna buƙata, haulaini kamilaini, shekaru 2 cip cip, ga wanda yake son ya cika shayarwa. A nan kaga tsara haihuwa ya fito.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda duk macen da ta haifi ɗa ta shekara 2 ba ta da ciki, babu kowata tantama mahaifarta ta huta. Kuma idan aka ce mace ta haihu ta shekara 2 da haihuwa kana ta ɗauki ciki, kaga sai ya yi wata 9 ko 10 kana a haife shi, kaga wannan yana ƙara ƙwari, yana ƙara girma.
Haka ne. Sosai.
Ko mahaifarta ta samu extension, ƙari na me, na hutawa.
Gaskiya ne.
Kaga ashe wannan aya ta fito da tsarawa, saboda abin da ya sa wannan abin malamai suka yi bayanin sa, akwai wani tsari na halitta da Allah yake yi wa wasu mata, ana cewa da shi rurrutsa ko kuma kwanika ko kuma dai ga yanan da yana dai suna da yawa. Ma'anar wannan abin shine mace in mata haihu to za ta iya ɗauka ciki ko tana shayarwa, amma wata sam in dai tana shayarwa ba za ta ɗauki ciki ba. To kaga a nan aka laɓe, aka samu daga tanzimun nasli sai kuma 'yan son zuciya da kuma nuna wa Allah bai iya ba, sai suka shiga iyakancewa.
Wayyazu billahi.
A nan mu lura da kyau, wato ɗan adam Allah ne ya gayyace shi a duniya.
Haka ne.
Saboda haka remote control na tafiyar da duniya yana hannun Allah.
Gaskiya.
Amma Allah ya gaya mana cewa ɗan adam zai iya samar da ɓanna akan abin da Allah ya yi. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Ɓanna, kasu ko aka ce ɓanna abu ne gyararre aka zo aka ɓata shi. An gyara abu tsab yana tafiya daidai, kuma sai wani maɓannaci ya zo ya ɓata.
Wayyazu billahi.
Ya ce to ɓanna ta bayyana a tudu da ruwa saboda ɓannar da hannayen mutane suka aikata.
Wayyazu billahi. Wayyazu.
Ai a nan muka yi karatu da kai, Malam Usman, na tuna mana irin yadda malamai masu ilimi suka yi bayanin tsakaninmu da sama akwai wani bargo. Wannan bargon babu abin da yake cutar da shi sai hayaki.
Haka ne.
A zamanin da ba a san a samu matsala da wannan bargon ba. To amma aka zo ana da gas, ana da waye, ana kona daji, ana shan sigari, ana injin janareto, ana waye. Wannan hayakin yana sama, yana taɓa wannan bargon da yake tsakaninmu da sama. Har masu bincike su ga zai fi jawo matsala. In kuma wannan bargon ya huhuje, to abin da fa zai zo kila fa ba za a iya tarbansa ba.
Gaskiya ne.
Shine yanzu kaga duniya ta rikice, ana ta ƙoƙarin a yi tarba-tarba a rage amfani da abubuwa masu hayaki.
Ozone layer kenan.
Sannan kuma kakka tafi wajen harkar ruwa masu su da ake zuba poison a cikin ruwa saboda kifi ya maza maza ya mutu a kwaso.
Wayyazu billahi.
Wayannan duka abubuwa ne waɗanda suke su da wasunsu.
Barna ne.
Wato za ga ɓanna ne. Malamai suna cewa talawusul bi'a, wato ɓata yanayi. Wannan yana daga cikin ɓanna da ɗan adam yake yi.
Gurɓata yanayi.
Gurɓata yanayi.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shari'a, inda muke tare da Imam Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, wanda shi ne yake faɗakar da mu dangane da abubuwan da ya shafi addinin Musulunci. Na makaram kallon.
To Malam Usman, tanzimun nasli shine wanda musulunci ya tsara. A kullum musulunci wato yana yadda da uzuri ko kuma lalura in ta taso.
Gaskiya ne.
Akwai sahabbai sun yi an je wani yaƙi, sai suka zamanto suna saduwa da mata, ana wani abu da ake cewa da shi azalo. Mun taɓa magana su can baya. To wannan azalo za ka iya cewa kamar wani tsari ne na tanzim, ko kuma a ce mutum yana da misalin ba ya sanya samu haihuwa a shekaratun ka riƙe da shi. To kaga wannan shine abin da musulunci ya yi da shi, amma wancan kwata-kwata ba malamin da ya yi da wannan tahdidin nasli, ba a yi da shi ba. Saboda me? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala karare ya faɗa, ya ce kada ku kashe 'ya'yanku, da ku da su muke ciyar da su, ko da su da ku muke ciyar da ku. Yawwa, ai kaga a nan abin da ake ƙoƙari a kaucewa, wato wannan maganar da annabi ya faɗa, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai mutum ya ce to shikenan ni 'ya'ya biyu kawai zan haifa. Kai auren? Babu malaman da suka zauna suka ki aure saboda gudun sun san ba za su iya ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne. Ka kawo su kuma malamai.
Ka gani, ka gani. To saboda haka idan dai aka yi aure to a tsaya a saurari Allah. Amma idan akwai lalura wacce ba kai ne Za ka cutu ba. A ɗaya daga cikin zantutukan da malamai suka yi, ita ce za ta cutu.
Na'am.
Gini akan wannan ne ake tsarawa. Ita ce za ta cutu.
Haka ne.
Ta yi ta rasa ranta. To daga nan ake cewa to ya halatta me a tsara iyalai, daga nan a iya shan wani abu ko a iya wani abu na tsari saboda a ceci rayuwarta ita a bikiyar zaman taka, matar taka.
Na'am.
Amma kai ba maganar ka ake ba.
Gaskiya ne.
To idan a nan akwai wata mulahaza, wasu malamai suka ce idan har 'ya'yan sun zo maka da yawa kuma akwai kaucewa wannan zunubin, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu. To aka ce izna ga tarbiyyarsu da ilmantar da su da ciyar da su da tufatar da su kafin su kai shekara 18, aka ce wasu malamai suka ce ya iya zama uzuri na tsarawa, ba iyakancewa ba, kuma Allahu a'lam.
Gaskiya ne.
Wannan hadisi ne na manzo Allah, saboda sahabban manzo Allah suna cewa kunna na'zilu wal wahyu yanzilu, mun kasance muna azalo, wahayi yana sauka, ba a ce mu daina ba. To kaga wannan dai ina magana ne akan tanzimun nasli. Kuma abin da su malamai masu bincike suke cewa, Malam Usman, ai idan muka lura, muka yi tsayi, muka dubi halitta, muka dubi sauran halitta, dan Allah akwai jakin da zai iya tsara iyalai?
Ina, ba zai ba.
Akwai saniyar da za ta iya tsara iyalai?
Ina.
Akwai kazar da za ta iya tsara iyalai? Kaga ɗan adam ne aka baiwa wannan damar. Saboda me? Saboda irin yadda Allah yake son sa, yake son kuma yayi abin da Allah ke so.
Na'am.
Shikenan, wannan shine. Saboda haka aka bashi wa'annan hikimomin da dabaru ta yadda kada a samu karo da tsari ko kuma hukunci na Ubangiji. Amma ba don haka, Malam Usman, ai kowannen mu ya sani ƙasar da ta soma tunanin iyakance mutane saboda tana ganin mutanen sun mata yawa, ƙasar China ce.
Haka ne.
Wannan shine abin da malamai suke faɗa. To amma a zamanin za a baiwa mace magani na tsai da haihuwar. Allah ya ce ni kuke wasa da ni?
Haka ne.
Ni ke tafiyar da komai fa.
Sosai.
Sai cikin ya samu, a reni cikin, a haife shi, maganin yana hannu na iyakance haihuwar. In aka buɗa sai a ga maganin da aka sha ne na tsaye da haihuwa, gashi nan Allah ya tattara ya turo muku. Ku san cewa haihuwa a hannun Allah take, ba a hannun wani mutum ba.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Tana fitowa mana.
Da China suka ga wannan sai suka zauna, saboda kullum mai ilimi ana son mai ilimi, saboda shi mai ilimi in ya ga abu ya kai ya kawo, to sai ya zauna ya yi tunani, ya ce to abin da ya kamata ba akwai me mafita, me mafita. Da China suka zauna, suka zaunar da masu iliminsu, sai suka ce to mafita wannan rayuwar aiki tukuru shine mafita.
Na'am.
Aiki tukuru shine mafita, ba tsaye da haihuwa ba.
Gaskiya ne.
Me suka yi? Sai suka ce ado haramun ne a ɗa namiji.
To.
Duk ɗa namiji ya yi ɗamara ta aiki, aiki za a kama.
Aiki kawai.
Aiki kawai, aiki, aiki kawai, aiki.
Gaskiya.
Magana ta fito? Idan baka manta ba, na kawo mana wani bayani wanda a zamanin da marigayi Alhaji Aminu, Malam Aminu Kano, Allah ya jaddada masa rahama, ya ce ya je ya kai ziyara a birnin Sin.
Na'am. Eh, ka kawo.
Sun gaya masa lokacin ya shugaban harkokin sadarwa. To sai suka ce suna yi wa Najeriya tallar rijiya, gashi gashi gashi. Karatun baya ne wannan.
Haka ne.
Wannan sun tashi tsaye wajen aiki ko ba su tashi ba?
A, sun yi aiki sosai.
Sun tashi. Kuma wannan shine mafita a rayuwar duniya, a tashi ai aiki.
Sosai.
Maganan ta fito?
Shine ma.
To yanzu a duniya wani ɗan China ne yake cikin halin kaka ya kai?
A ina.
In ma akwai su, to ina tabbatar maka da cewa wasunsu suka fi yawa, saboda mai ɗan China ya fi kowa tashi tukuru ya yi aiki.
Sosai ma kuwa.
Kamar ma shi bai san komai ba sai aiki.
Gaskiya
To wannan shine mafita a rayuwa. Saboda me? Saboda karatun baya zan koma da Umar Usman. Allah Tabaraka wa ta'ala maganar da ya faɗa ita ta nuna wa ɗan adam dole ya tashi ya aiki. Wace magana ce?
Na'am.
Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin. Ɗan adam a ko ina yake a duniya, mun yi shi jiki ne. To tun da ko jiki ne, lalle ilalla yana so baya so sai ya ci abinci.
Gaskiya ne.
Kuma mun yi su jiki mai cin abinci, kuma ba za su dawo ba. Shine na faɗa na ce Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin tafsirinsa, yake cewa wannan ayar ta nuna wa ɗan adam ya tashi ya nemi abinci, ya tashi ya aiki, kuma ya san cewa ba zai dawo ba, akwai ran da zai mutu.
Haka ne.
A cikin aya ɗaya Allah ya maganar. To kaga wannan China ta fahimci wannan, ta tashi tukuru, ta kama mai, ta kama aiki. To aiki a rayuwar duniya shine mafita.
Na'am.
Domin da aiki ne za a kauce wa wannan abin da Annabi ya faɗa, kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqutu. Ya ishi mutum zunubi mai girma ya tozarta wanda yake nauyinsa yake kansa.
Nauyinsa. Gaskiya ka.
Banda wani, Malam Usman, ya kamata mu san cewa ‘ya'ya maza ko mata ba tumaki ba ne, balantana a ce yawansu ake nema.
Na'am. Kamar ya, malam?
‘Ya'ya maza ko mata ba tumaki ba ne, balantana a ce yawansu ake nema.
To.
Yanzu kana da tumaki da yawa ko awaki da yawa, ba kana da kuɗi da yawa ba? To ‘ya'ya haka ne?
Sosai ma kuwa. A'a.
Shi ne maganar ai. ‘Ya'ya ba tumaki ba ne ko awaki, balantana a ce yawansu shine masu important, shine muhimmi.
Haka ne.
Kuma ba raguna ba ne, balantana a ce kafafunan kafo zaga-zaga shine darajarsu ba.
Gaskiya ne.
Ba shanu ba ne, balantana a ce ƙibarsu da girmansu shine darajarsu. Ba kuma raƙuma ba ne a ce tsawonsu zololo shine darajarsu.
Gaskiya.
A'a, ɗan adam ilimin da aka bashi, tarbiyyar da aka yi wa gabansa, saitin da aka yi wa hankalinsa da kwalwarsa, wannan shine ɗan adam.
Na'am.
Kuma duk yawansa duniya tana buƙatar sama da shi. In dai ɗan adam ya samu an yi tarbiyyar gaɓoɓinsa, an saita hankalinsa, an saita tunaninsa, to wannan duniya tana buƙatar sama da abin da ake da shi, domin su ne za su iya raya duniya.
Na'am.
Amma matsalar ɗan adam, ko ɗaya ne ko biyu ne, balantana da yawa, a ce ba a tarbiyyantar da gaɓoɓinsu ba yadda za su iya amfanar da kansu ba, ba a saita hankalinsu yadda zai daidai da daidai ba, ba a saita kwalwarsu da tunaninsu yadda za su gane meye daidai meye ba daidai ba, kuma su sanya za su tilasta wa kansu su kauce wa ba daidai ba su aikata daidai.
Na'am.
To wannan shine matsalar ɗan adam.
Gaskiya ne.
Kuma ɗan adam a duk lokacin da aka ce ba da aiki zai ci abinci ba, to ya shiga uku, an shiga uku da shi.
To.
In dai aka ce ɗan adam da wani sinkin, wata dabara, wani 419, wani waye zai ci abinci, to ya shiga uku, an shiga uku da shi. Asalin abinci a tashi a aiki. Saboda Malam Usman, in ka duba hannun ɗan adam, in aka yi tarbiyyarsa zai iya kawo wa ciki abin da zai kwadda shi.
Na'am. Sosai ma kuwa.
Idan ɗan adam in aka yi tarbiyyar shi zai iya kawo wa ciki abin da zai kwasar da shi.
Sosai.
Kunnen ɗan adam in aka yi tarbiyyarsa zai iya kawo wa ciki abin da zai ciyar da shi. Harshen ɗan adam idan aka yi tarbiyyarsa zai iya kawo wa ciki abin da zai ciyar da shi.
Gaskiya ne.
Kafafuwan ɗan adam idan aka yi tarbiyyarsu za su iya kawo wa ciki abin da zai kwar da su. Malam Usman, mu fa duba, hannu biyu Allah ya wa ɗan adam, kamar yadda wani malami yake faɗa.
Gaskiya ne.
Kafa biyu Allah ya wa ɗan adam, ido biyu Allah ya masa, kunne biyu, ga harshe, ga haƙori, ga hankali, eh?
Gaskiya ne.
To, amma kuma sai aka yi masa ciki ɗaya. Yanzu wa'annan duka idan suka yi aiki za su kasa ci da ciki ɗaya?
Ina, ai malam, wannan bayanan da kake a zamanin nan duk kusan yanzu wayannan abubuwan suna kawo mutane aiki ma, ba ma wai aiki mutum.
To ai shi nake gaya maka, to ai shi musulunci kullum yana bayani ne saboda a faɗaka, a tashi a gyara in an kauce wa daidai. Amma yawan mutane, tunda Allah ya ce mutane za su zo da yawa, to fa ba matsala ba ne. Amma yau mutane ba matsala ba ne a duniya, tunda Allah ya faɗa wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa, ba matsala ba ne.
Yawan mutane.
Amma meye matsala? Ba a tarbiyyantar da su ba, ba a koya musu sana'a ba, ba a koya musu ilimi ba, ba a koya musu ya gasi nan dai.
Na'am.
Yanzu ka duba, Mal Usman, yanzu a lokacin da rikoda ta shigo ƙasan nan, yadda ka san daga ruwan sama ake yin ta.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka duba lokacin da bidiyo ta shigo ƙasan nan, kamar ruwan sama ake yin ta.
Sosai.
Ka duba yanzu wayan nan ta hannu, abin nan salula ake cewa ko ne, kamar ruwanta ake yi.
Salula.
Malam Usman, ba ruwanta ake yi ba, irin ka iri na, irin ƴaƴana, irin ƴaƴanka, irin ƙannena, irin ƙannanka, su ne suke yi.
Waya.
Dan me mu ba za mu ba waya ba, duk abubuwa.
Gaskiya ne.
Duk abubuwa da kake gani kuma babu abin da zai sa a tashi a yi tunani a yi ille kawai buƙatar cewa wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin.
Gaskiya ne.
Banda wannan, Malam Usman,
Na'am.
Al'umma saita ta ake yi. Bai kamata ka bar al'umma ta tafi babu saiti ba. Duk al'ummar da ka ga ta kama hanya ɗoɗar mai miƙewa mai ɓillewa, to akwai waɗanda suke saita su.
Gaskiya ne.
Bai kamata a bar al'umma babu saiti ba. Jagoranmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya saita mu. Saura da me? A ɗaiɗaita, a yaɗa, a bayyana saitin da ya yi wa al'umma domin a ji a ɗauka a saitu. Bari in baka wani misali. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidi Anas shi ya ba da labarin. Anna rajulan, in ji Sayyidi Anas, anna rajulan min al-ansar أتى النبي صلى الله عليه وسلم يسأله فقال: أما في بيتك شيء؟ فقال: بلى. فقال: حلس نلبس بعضه ونبسط بعضه، وقعب نشرب منه الماء. قال: ائتني بهما. فأتاه بهما، فأخذهما رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده وقال: من يشتري هذين؟ قال رجل: أنا آخذهما بدرهم. قال: من يزيد على درهم مرتين أو ثلاثا؟ قال رجل: أنا آخذهما بدرهمين. فأخذ الدرهمين فأعطاهما الأنصاري وقال: اشتر بأحدهما طعاما فانبذه إلى أهلك، واشتر بالآخر قدوما وأتني به. فأتاه به فشد فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم عودا بيده، ثم قال: اذهب فاحتطب وبع ولا أرينك 15 يوما. فذهب الرجل يحتطب ويبيع، فجاءه وقد أصاب 10 دراهم، فاشترى ببعضها ثوبا وببعضها طعاما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير لك من أن تجيء المسألة، نكتة في وجهك يوم القيامة. إن المسألة لا تصلح إلا لثلاثة: لذي فقر مدقع، ولذي غرم مفزع، أو لذي دم موجع. رواه أبو داود وابن ماجه. Wannan hadisi, Malam Usman, kamar yadda aka ji, Abu Dawud da Ibn Majah ne suka rawaito shi, kuma da an same shi daga Sayyidi Anas. Ya ce wani labari ne zan baku a tsari na hadisi. Malamai suka ce wannan ma sunansa hadisi. Manzan Allah ya faɗi magana, sunanta hadisi.
Haka ne.
Halin manzan Allah kaza kaza ne, sunansa hadisi. An yi gaba kaza a gaban manzan Allah, sunansa hadisi. Kaga nan labari zai mana abin da aka yi a gaban Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wani mutum ne daga cikin mutanen Madina. In na samu dama zan yi bambancin tsakanin mutanen Madina da na Makka.
Bracket.
In brackets. Kai, Malam Usman.
Akaram kallahu.
Nan taka tana faja.
Akaram kallahu.
Yas'aluhu, yana tambayar, yana roƙon manzan Allah. Haka zaka ce yas'aluhu, yana roƙon manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ka ce yana tambayarsa, kamar wani karatu yake tambaya. A'a, yas'aluhu, yana roƙon Annabi. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan mai roƙonsa abun duniya: amma fi baitika shay'un? Bawan Allah, a ɗakinka, a gidanka baka da wani abu? Faƙala bala, ya ce Annabi, ina da wani abu, akwai wani abu a gidana. Faƙala, sai mutumin ya ce: hilsun, wani keso ne, nalbasu ba'duhu, da muke sa shashensa, ma'ana kamar shimfiɗa ce, mu ɗaura wata, wa nabsutu ba'dahu, ko mu shimfiɗa wata. Kamar irin abubuwan kasan Larabawa, wani bi abu za a shimfiɗa kamar bargo. To wannan bargon, wannan kamar bargo, kamar gwado, yau ya fi kama da gwado.
Shi ne
Shi za a shimfiɗa a ƙasa. To shi za a shimfiɗa, shi za a ɗaura. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da wannan mutum, aha, to wa qa'bun, ko qa'a, Ko qa'abun, duk malamai sun ce a iya faɗa. Da wani akushi, nashrabu minhu ma'a, muna da shi muke shan ruwa. Sai manzo Allah ya ce i'tini bihima, je ka ɗauko min su, da me da me, da wannan gwadan da wannan Wannan abin shan ruwa.
Gwado. Abin shan ruwa.
Fa'atahu bihima, mutumin ko ya je ya kawo wa manzon Allah su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa akhadhahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ɗauki wannan bargo da wannan abu sai ya ɗaga sama haka. Wa qala, sai ya ce man yashtari hadaini, wannan bargon da wannan abin shan ruwan, abin nan ya ake cewa da shi da Hausa, akushi. Wa zai sai wannan? Qala rajulun, sai wani mutum ya ce ana akhudhuhuma bi dirhamin, annabi na saya dirhami ɗaya, kamar ana gwanjan su ne.
Eh, na
Ya ce annabi na saya dirhami ɗaya. Wa qala, sai manzo Allah ya ce man yazidu ala dirhamin marratayn aw thalatha, wa zai kara dirhami ɗaya, wa zai kara akan dirhami ɗaya?
Ba wani.
Wa zai kara akan dirhami ɗaya? Ba wanda zai kara akan dirhami ɗaya. Wa qala rajulun, sai wani mutum ya ɗaga hannu ya ce ana akhudhuhuma bi dirhamaini, ni zan karɓe su da dirhami biyu. Ah, to abu ya shiga hannun annabi, Dan me ko ba za a karɓe shi ba?
Ya yi albarka. Sosai ma kuwa.
A sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa akhadha dirhamaini, manzo Allah ya karbo dirhamin biyu. Fa a'tahuma al-ansariya, sai ya ba wannan mutumin na Madina wanda ya zo yake roƙon annabi ya bashi kuɗi. Wa qala, manzo Allah ya ce da shi ishtar bi ahadihima ta'aman, ɗaya dirhami ɗaya ka je ka sai abinci, wan buzhu ila ahlika, ka kai wa 'yan gidanka. Washtari bil akhari qaduman, ɗaya kuwa ka je ka sai gatari.
Misalin
Na saran itace, fa'atini bihi, ka je ka siyo ka kawo. Fa'atahu bihi, sai ya saya ya kawo. Fashadda fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udan, sai manzon Allah ya ƙara wani wato ici, aka ƙara masa ƙarfi, ma'ana aka ƙara gyara shi Gatarin, saboda me?
Gatarin.
A nuna wa mutumin nan da gaske ake so ake tashi ya aiki saboda ya samu abin da zai ci.
Gaskiya ne.
Da manzon Allah da hannunsa ya ɗaura ya ƙara gyara wannan mai Wannan gatarin.
Gatarin.
Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tafi ka je ka rinka yin icce, wa bi ka rinka saidawa, wala aryanna, kada in sake ganin ka 15 yawmin, sai an kwana 15 zan sake ganin ka.
Na'am, ya bazama kenan.
Yau ya bazama, Malam Usman. Fa zahaba rajul, wannan mutum kuma ya tafi ya hata ɗibi, sai ya ice je sayar, ya ice zai sayar.
Na'am.
Faja'a, da kwana 15 suka zo, sai ya zo, wa qad asaba asharatu dirham, sai ga dirhami 10 tirmis a hannunsa.
Na'am.
Fashtara bi ba'dha thawban, shi da kansa ya je ya sayi sutura da wasu kuɗi.
Na'am.
Wa bi ba'dha ta'aman, ya sayi abinci mai yawa da wasu kuɗin. Faqala, ya zo ya gaya wa annabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi hadha khairul laka, ya ce wannan ya fiye maka alkhairi min an taji mas'alata, maimakon ka shiga wato farfajiyar roƙon mutane.
Ana gaya musu.
A'a, ka shiga farfajiyar roƙon mutane. Ai magana ta fito fili.
Ta fito ma.
Yawwa, nukutatun shi roƙon mutane ɗigo ne. Duk lokacin da ka je ka roƙi mutane, to wani ɗigo ne, shi kuma ɗigon cin naman fuska yake.
Wa iyazu billahi.
Fi wajhika, a fuskarka, yawmul qiyamah, ran tashin kiyama. Yace dan uwa, bara in ga maka, innal mas'alata, roƙon wani baya halatta illa li salasin, mutane uku ne ya kamata aka yadda sa iya roƙon wani.
Na'am.
Lidhi faqrin mudqin, wanda yake da baƙin talauci.
Wa iyazu billahi.
Yawwa, Malam Usman. Aw lidhi ghurmin mufzi'in, ko wani bashi mai hana bacci, mai sa baƙin ciki. Aw lidhi damin muji'in, ko kuma wanda ya aika aika, wato yake tafa fitukar ya zai biya diya.
Wa iyazu billahi.
To wa'annan su ne. A nan, Malam Usman, wato idan muka duba za mu ga musulunci abin da yake so a fahimta a nan, sai ta al'umma.
Gaskiya.
Muddin Allah ya baka lafiya, muddin Allah ya baka hankali, to ka yi ƙoƙari ka ga yaya za ka yi amfani da lafiyarka, ya za ka yi amfani da hankalinka, ya za ka yi amfani da gaɓoɓinka wajen sama wa cikinka abin da zai ci.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Wannan ita ce manufar musulunci. Kuma Laraba abin da suke cewa wai fil harakati barakatun, a cikin motsi akwai albarka. Da ka motsa sai ga ka samu ƙari.
Gaskiya ne.
Amma idan ka zauna guri ɗaya, shikenan, To akwai matsala a ciki, lafiyar ka ta taɓu, sannan kuma ka zama wani gaye nan sai da Allah ya To mutunci ya zube, kuma arzikin ai ta fama da wahala.
Mutunci ya zube. Wayyazu billahi. Malam, ga lokaci.
To a lokaci ya ƙaraso. Banda wannan, Malam Usman, kamar yadda na faɗa cewa musulunci yana ƙoƙari ne ya saita al'ummar musulmi wajen nuna musu muhimmancin a tashi fa a yi aiki. Aikin nan a tashi a yi shi ibada ce fa. Kasuwanci kake, ibada ce. Faskaren ice kake, ibada ce. Aikin gwamnati kake, ibada ne. Aikin menene kake, kamfani kake, ibada ne. Duk wani motsin da za ka yi saboda ka samu halal, to wannan ibada ce. Kowane irin aiki ibada ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin wani hadisi, yake cewa wallazi nafsi biyadi la'an ya'khudha ahadukum hablahu fayahtatib ala zahrihi khairun lahu min an ya'tiya rajulan fayas'aluhu a'tahu aw mana'a. Yace na rantse, ka san ku abin da yasa annabi zai rantse, saboda a kula da maganar. Na rantse da wanda raina yake ga kudurarsa, ɗayan ku ya ɗauki igiya ya tafi ice, ya yo ice ko ciyawa ko kara ko ƙaimi, ƙaima ko ƙaima ake cewa ko ƙaimi, to ƙaima, ka gane ko?
Na'am.
Ya ɗauko a bayansa ya zo ya sayar, Allah ya sa ya biya buƙatarsa da abin da ya samu, shi ya fiye tinkari wani mutum ya roƙe shi. Daɗa wancan ya bashi ko bai bashi ba, wannan dai ya fi.
Na'am.
Wannan wani irin saiti ne wanda ya kai wannan, Malam Usman?
Babu.
Saboda abin da ya sa, Malam Usman, ita al'umma kamar yadda na faɗa saita ta ake yi. Kuma al'umma in ana maganar addinin musulunci ba a maganar al'ada, ba a maganar son zuciya.
Haka ne.
Yawwa. To Malam Usman, ba na so idan ka ce lokaci ya yi a ɗan ja da yawa, duk da yake dai kawai magana ɗaya zan ƙarasa da ita. Manzo Allah yake cewa annabin Allah Dawuda ya kasance yana ci daga abincin hannunsa. Wannan kuma gaskiya ba yanzu za a yi magana ba, sai dai Allah ya kai mu wani makon. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya, ya ba mu ikon bin sa da ita, kuma Allah ya taimaki ma'aikatanmu na gona, ma'aikatanmu na kamfanunnuka, ma'aikatanmu na gwamnati, ma'aikatanmu na local government da na jiha da na ƙasa da na duniya. Duk wani wanda yake aiki a duk inda yake aiki, Allah ya taimaka masa. Muddin aiki ne da ake dan neman halal, Allah ya taimaka masa. Allah Ubangiji ya sa albarka a nomanmu, Allah ya sa albarka a kasuwancinmu, Allah ya sa albarka a aikinmu, Allah ya sa albarka a fafutukanmu, trading ne wane ne, Allah ya sa albarka a harkar tsaronmu, Allah ya taimaki jami'an tsaronmu a ko'ina suke, Allah ya taimaka musu. Kuma wannan jiha tamu Kano, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya, Allah ya kara kwantar mana da fitintunu. Allah Ubangiji marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, wanda su kwanci asibiti ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya kara mana lafiya, Allah ya shirya mana ƴaƴanmu, ya kintsa mana ƴaƴanmu, ya biya da su tafarki madaidaici, sawa'un ƴaƴa ne na tsatso ko kuma ƴaƴa ne na amana, Allah ya zama gatansu a duk inda suke, Allah ya masu albarka, Allah ya masu albarka. Da wannan ne Malam Usman nake cewa sai wani makon idan Allah ya sada mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Masu sauraro, a nan za mu sa aya, sai dai idan Allah ya kai mu wani satin. A madadin shi kansa malam, wato Imam Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kuma babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, shugaban majalisar limaman masallacin Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gida da dukkanin waɗanda suka dafa shirin ya zo gare ku, musamman ma injiniya Umar Garba da kuma wanda ya sada ni da ku, wato Aliyu Umar Adam, muna addu'ar Allah ya tashi kafaɗu Safiyanu Haruna Kutama. Ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.